Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Jami'an sojin Najeriya tare da haɗin gwiwar 'yan banga sun kwashe tsawon yinin jiya suna fafatawa da 'yan bindiga da ke ƙoƙarin kutsa kai cikin garin Gatawa da ke jihar Sokoto. Bankin Duniya na tattauna yadda za a samar da madatsar ruwa da za a yi amfani da ita wajen gina cibiyar lantarki mafi girma a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Hakanan za ku ji cewar ƙasar Azerbaijan ta ce a barwa ƙasashen da ke da ma'adinai su ci gajiyar kayansu duk da illar da hakan ke da shiga yanayi. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. An kwashe tsawon yinin jiya ana tafka ƙazamin ɗauki ba daɗi tsakanin 'yan ta'adda da jami'an tsaron Najeriya na soji da kuma 'yan banga da suka yi wato a garin Gatawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto. Wani mazaunin garin da ya buƙaci a saka sunansa ya shaida wakilinmu Faruk Muhammad Yabo yadda sojoji suka ceci al'ummar garin daga shiga cikin mummunan yanayi duk da cewa 'yan ta'addan sun ƙona motar soji da kuma ƙwace bindiga mai jigida.
Na hadama abu ga makabira nan na abin ya faru. Eh, tun da sai saboda abin da annan tun jiya a round ƙarfe 4 aka ga fitowansu suka to nan wannan hadama tamu nan cikin hakukuwa suka hakwake can garuruwan da sama suka bugo waya suka ce to a ankara ga suna an ga sun hito. To da wannan lokaci duk ba su shiga ko ina ba sai da suka bari ƙarfe 6 ta na sahe. Kaga mutane ba su sa ran za a kawo a takin an yi sallah, wani ya aje kayan aikin shi ya je ya kwanta yana hutawa. To wannan time din 6 daidai suka fara wannan operation da aka fara ɗauki ba da su da jami'an tsaro da yan banga. Kuma Bello Turji ne da shi da yara ne kusan daba huɗu haka suka yi, mashin ya ce 200 da wani abu. To abin da ya kawo matsala har suka ƙone wannan mota ta sojoji, yawa motar sojojin kashewa ta yi, kuma sojojin ba su wuci su 15 ba. To kaga ba za su iya faɗa da su ba, sai suka yi ƙoƙari suka kwanci bindigar da aga motar. Su kuma barayin on the spot suna zuwa nan wurin wajen motar kawai suka banka mata wuta. Ba kunkuru ba ce, hilasta. A'a, ba a taɓa jami'an tsaro ba, amma dai yaro biyu dai na garin mu suna can da hannunsu. Gaskiya an ce an kashe su, amma dai abin da su can waɗannan mutane da a yanke can tsallake inda sai sun wuce suna ganin su, sun ce lalle sun gane su confirm, sun ɗauki gawawakin su sun wuce da su saman mashina.
Wani mazaunin garin Gatawa kenan. To a wani labarin kuwa, rundunar sojojin Najeriya ta samu nasarar kama wasu mutane 12 da ake zargin masu garkuwa da mutane ne a jihar Taraba. A cikin wata sanarwa da mukaddashin mataimakin daraktan yada labaran Brigade ta shida, Captain Olubodunde Oni ya fitar, ta ce jami'an sun kuma samu nasarar kwato babura 14 da karamar bindiga kerar gida da kuma buhunan tabar wiwi biyu daga wajen waɗanda ake zargi. A cewar sanarwar, an kama mutanen ne a ranar 9 ga wannan wata da muke ciki a ƙauyen Canji da ke ƙaramar hukumar Takun, bayan garkuwa da wasu mutane biyu da aka yi a yankin a ranar 7 ga wannan watan dai da muke ciki. Wasu ƙarin 'yan tawaye tara na ƙungiyar FPL ta Muhammad Sale, tsohon mai baiwa Bazoum Muhammad shawara, sun miƙa wuya ga hukumomin jihar Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar a ranar Litinin ɗin da ta gabata. A watan Agustan shekarar da ta gabata ce dai aka kafa ƙungiyar domin adawa da sojojin da suka ƙwace mulki a ƙasar. Sadiq Lawal Sanda, tsohon kakakin ƙungiyar ta FPL, ya yi ƙarin bayani kan dalilin su na aje makamai.
Kawai dan zancin da kakannin suka yi gaba ne kawai muka zo muka dawo baske mun jima cikin shi Muhammad Salaba yana mana siyasa ne da filosofi da sauransu ba ma ko da karatun bai nisa mun gane mutumin da ba da gaskiya, sai muka kawo kanmu kasa. Bindiga guda huɗu, manyan bindigogi guda biyu da kanan guda biyu clash, mu tara ne. Mun sun ba ko sun suna tare da su. Mun jima da muka bar su ma muka je muka hada kuɗin mu muka sai bindigogi, sauran bindigogi muka ba da su aka nadafa mana ba. Da dan kasa dai ya kamata ya dawo nan Niger dai ya taimaka kamar shi. Paske in kama wani bauta wani kasa ba naka ba ne ba, ko Allah sai ya kama ka. Amma ƙasar ka Niger nan an kakanninka da kai ya kamata ka dawo gari kama gari bauta, Allah ya kaka da rahama. A mu ba mu kuma da Allah da Annabi gaskiya dan bar zumunci yadda kakannin suka baro da kakannin kakannin mu ba dan zumunci da kawai.
Sadiq Lawal Sanda kenan. Wata kotu a Mali ta ƙi amincewa da buƙatar sakin mutane 11 da aka kama a watan Yuni bisa zargin su da sukar gwamnatin sojin ƙasar. Daga cikin mutanen da ake tsare da su har da tsofaffin ministoci da manyan 'yan siyasa da suka sanya hannu a wata sanarwa da aka fitar a watan Maris da ta buƙaci a koma mulkin farar hula a ƙasar. Kotun kolin Ghana ta yanke hukuncin cewa ɗaukar matakin bayyana kujerun 'yan majalisar dokokin ƙasar huɗu da shugaban majalisar dokokin ƙasar ya yi a matsayin babu kowa a kansu ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar. Hukuncin da a yanzu ya dawo da rinjayen da jam'iyyar NPP mai mulkin ƙasar ke da shi a majalisar gabanin zaɓen ranar 7 ga watan Disamba mai zuwa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Bankin Duniya da wasu cibiyoyin kuɗi sun shiga tattaunawa ta musamman don samar da wata gagaruwar madatsar ruwa da za a yi amfani da ita wajen gina cibiyar lantarki mafi girma a duniya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Matukar aka kammala ginin cibiyar lantarkin, za ta iya samarwa da kafatanin ƙasashen Afirka wuta ba tare da wata matsala ba. Madatsar ruwan da tuni aka raɗa wa suna Inga Dam za ta sami ƙarfin samar da megawatt 44,000 na wutar lantarki, yayin da aikin zai laƙume dala biliyan 80. Baya ga wannan makekiyar cibiyar wutar lantarki, za kuma a gina wasu ƙanana guda shida duk a ƙasar waɗanda za su kasance 'yan jiran kota kwana. Tuni dai ƙasashen Afirka ta Kudu da Najeriya suka miƙa ƙoƙon bararsu na ba su wutar da zarar an kammala aikin.
Firaministan Senegal Usman Sonko ya yi kira ga magoya bayan jam'iyyarsa da su ɗauki fansa bayan harin da aka 'yan adawa suka kai musu lokacin yaƙin neman zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da za a gudanar. Sonko da ke shugabantar gwamnatin ƙasar tun bayan rantsar da jam'iyyarsu a matsayin mai mulki a ƙasar a watan Afrilu ya mai da martani ne game da rikicin da aka samu a babban birnin ƙasar Dakar da arewacin birnin St. Louis da dai sauran wasu sassa na ƙasar. To labaran da yana zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasar Azerbaijan da ke karɓar bakuncin taron yanayi na COP29 ta buƙaci a baiwa ƙasashe masu albarkatun ƙasa su ci gaba da amfani da arzikin da Allah ya ba su duk da illar da hakan ke da shiga yanayi. A jawabin buɗe taron, shugaban ƙasar Ilham Aliyev ya ce babu ƙasar da za a ɗaurawa laifi kan abin da Allah ya azurta ta da shi. Koya masana ke kallon lamarin? Dr. Salisu Lawal Halilu, wato masanin ilimin ƙasa a kwalejin ilimi ta tarayya da ke Kano a Najeriya, ya mana tsokaci.
Harkar issue na environment, a duk sadda ya kasance za ka yi wani abu na ci gaba, to concept ɗin magana da yake shine kada ka yi amfani da wannan ci gaba yadda yake za ka ɓata a mahallinka, wanda yake kuma waɗanda suka zo baya ba za su amfana da shi ba. So kaga idan ka kalla ana magana issue na ko matsala ta ɗumamar yanayi. So su wa'annan ma'adanan da za su yi amfani da su, na farko abin da ya kamata ma a fara lura, so da wanne irin fasaha za su yi amfani da shi domin haƙa wa'annan ma'adanai, wanda yake idan aka tashi haƙa wanda yake ba zai illatar da muhalli ba, wanda yake kuma wa'anda ma ba a haifa a baya ba ba za su zo kafin su zo ya kasance wurin ya lallace ba. Idan aka yi haka shine za a samu abin da ake cewa sustainable development. Ai koyaushe duk idan ana taron ai magana ake cewa ta sustainable development ko?
Dr. Salisu Lawal Halliru, masanin ilimin ƙasa kenan. Jagoran cocin Anglican kuma Archbishop na Canterbury Justin Welby ya sanar da sauka daga mukaminsa sakamakon gaza gudanar da bincike kan zargin lauyan cocin da wani rahoto ya zarga da cin zarafin yara. A cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce ya ɗauki matakin ne don nuna yadda majami'ar ta Ingila ta ɗauki matakin kawo sauye-sauye wajen magance sake faruwan irin haka a nan gaba. Justin Welby ya dai fuskanci matsin lamba kan ya yi murabus bayan da aka bayyana cewa ya gaza ɗaukar mataki kan rahoton cin zarafin da lauyan ya yi wa yara maza da matasa sama da 130. Mazauna yankin arewacin Najeriya na bayyana damuwa akan yadda kamfanoni da 'yan kasuwa suke rigirgin sayan kayan abinci a hannun manoma.
Masana na bayyana fargabar cewar matakin zai sanya kayan abinci ya yi tsada a daidai lokacin da jama'a ke fama da tsadar rayuwa. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Alhaji Muhammadu Magaji, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar manoman Najeriya, dangane da sai kayan abincin, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
To Alhaji Muhammadu Magaji, ku a matsayinku na shugabannin manoma, me za ku ce akan irin wannan yanayi da aka shiga?
To na farko dai, Haji Bashir, mun gode wa Allah da ya nuna mana ƙarshen damunan nan cikin halin lafiya, kuma ana rige-rige, wato rige-rige ma har ya wuce hankali, Haji Bashir. Duk inda ka je babu cash, duk inda ka je za ka samu bukin ake yi, masu zuwa sayin amfanin gona a kasuwannin ƙauye su ne suke sayan kayi da kuɗinsu. To mu dama abin da muka fi so a yi wa su manoma lokacin da aka yi girbi, ina nanatawa kamar zamanin marigayi Honorable Minister Abba Ruma, Allah ya masa rahama, wato a yi license buying agent. Daga ana gama girbi, ana ɗiba amfanin gona a kasuwa, gwamnati tana sayensa da tarayya da jiha. Domin burinmu ya yi daraja a lokacin da amfanin yake hannun manomi a kamar yanzu. Idan aka saye shi da daraja, to ka ba wa manomi riba, ka ba manomin ƙarfin gwiwan da zai noma shekara mai zuwa. Amma muddin aka bari aka fada a hannun 'yan kasuwa waɗanda yadda suka ga dama za su saya, to sai ya zamanto shi manomi ya tashi a tutan babu. Uwa uba harajin da ake ta sawa manoma, to in ka haɗa, idan manomi ya sai da amfanin gonarsa a faɗuwa, to faɗuwa ta yi illa, domin shi bayi da abin da zai yi banda aikin noman nan.
Kana nufin cewa a halin yanzu su waɗannan 'yan kasuwa ba sa saya da daraja?
Wato ba sa saya da daraja, suna yin abin da suka ga dama ne kawai, zo su yi ta yi, suna la'akari da cewa su same shi da arha da sauƙi, sa'an nan su je su aje a sto a gaba ya yi tsada sosai. Wannan shine burinsu. To mu manoma da dukkan manomi fatansa amfanin gona ba wai ya yi tsada ba, ya yi daraja a yanzu, sai ka ga abincin bai yi tsada ba har shekara ta kewayo. Wannan shine manufanmu, shine abin da muke fata a kullum.
To rahotanni sun ce wasu daga cikin manoman ma ba a su suke sai da amfanin yanzu ba, sai dai saboda buƙatar kuɗi.
Ai Alhaji Bashir, na so in tabbatar maka yanzu duk manomin da kaga yana sai da amfanin gonansa a dole yake sayarwa, domin duk abin da zai yi a duniyan nan wato ya ta'allaka ga abin da ya noma, daga asibiti, makarantar yara, auren 'ya'yansa, saukan karatun Ƙur'ani, biyan buƙatarsa na yau da kullum, da cinsa da shansa duk a ciki. Sannan wani ya kakaɗi bashi da yawa a hannun wasu mutane masu hali, to burinsa ya yi sauri ya sai da amfaninsa ya biya, burinsa dolinsa ya sayar ya biya.
Ko kuka yi magana da su shugabannin ma'aikatar noma domin muhimmancin sayan irin waɗannan kayan abinci a wannan lokaci?
To Haji Bashir, mun gaya musu, mun sake gaya musu, amma abin da muke tsammani su suna ganin kaman idan suka fito saye yanzu zai yi tsadan da zai wuce hankali. Alhali saye yanzu shine alheri ga manomi, shine alheri ga gwamnatin ma, domin idan gwamnatin ta saya ta ajiye kamar da na faɗi ɗazu, to lokacin da ake buƙatan suna da shi za su fitar, ba sai sun koma saye ba. Amma in suka koma saye a cikin watan 2, watan 3, watan 4, a lokacin baya hannun manomi, yana hannun 'yan ajiya, sai ya yi mugun tsada, sai ya ƙara na kasuwan tsada. Kaga an yi ba an raka ba.